My Enemy kashi na 24. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin My Enemy, a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda baiwar Allah tunda Anti Yulash ta zo take faman gyara ta irin gyaran amare, duk da dai bata son auren ko kaɗan. Har ila yau fuskar Rasdin ne yake mata gizo a ido. Wani sa'in ma sai ta ji kamar ma ta fita ta je ta nemo Rasdin ta roƙe shi akan ya aure ta. A littafin da gabata a inda muke kenan, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kwata-kwata ba ta da wani sukuni, ba wai ba ta son Roshan ba ne, ita dai zuciyarta Rasdin ya zaɓa mata kuma shi ya fi dacewa da ita, amma babu yanda ta iya. Minal kuma tana can gidan Razin ita da Mohandas, ita take yi masa girki, duk da dai ba ta iya girki sosai ba, ya saka mata hannu yana taya ta. Wani sa'in kuma shi yake yin abun sama da kansa. Soyayya iya soyayya suna shanta, sun fahimci juna sosai domin har Mohandas ya amince akan cewa bayan bikin Roshan shi ma zai musulunta, sannan a ɗaura musu aure a ɓoye in har Abba bai amince ba. Misalin ƙarfe 2 na dare Roshan ya yi sujjada yana sallar nafila, shi kuwa Razin yana saman gadon shi yana karanta karatun Alkur'ani mai girma. Hajiya Mami kuwa ta riga da ta ziyarci bokanta akan maganar auren Razin da Ramlat. Ya amsa mata da cewa komai zai iya yiwuwa da zaran ta bi dukkan dokoki da ya sharanta mata. Ya ba ta wani ɗan ƙaramin turare wanda Ramlat za ta shafa sannan ta nufi wurin Rasdin. Da zaran ya shaƙi wannan ƙamshin turaren shikenan, aikin gama ya riga da ya gama, kuma da sunansa aka yi amfani. Hajiya Mami ta yi matuƙar yin farin ciki sosai saboda wannan ƙaramin al'amari ne. Tana murna ta ce shikenan, da zaran ya shaƙa zai rinƙa bin Ramlat kenan, kamar ma irin wanda ka bani na yi amfani da shi wurin toshe bakin mai martaba ko? Boka ya ce dokar wannan turaren shine muddin ya shaƙi ƙamshi to asiri ya riga da ya kama, ya yi daidai. In kuma wari ya shaƙa to al'amari ya ɓaci, domin babu wani tsafin da zai shafe shi. Tashi kiji. Ta tashi cikin zumuɗi ta tafi. Washe gari da sassafe Hajiya Mami ta je ɗakin Ramla ta tashe ta daga bacci tare da faɗin, "Ke dalla tashi, mun samu abun ƙaruwa." Ta yi magana daidai lokacin da take shirin zama a bakin gado. Ramla tashi ta yi tana murtuƙe fuska domin ta tsani a tashe ta tana bacci, in dai ba lokacin tashin ta ne yayi ba. Tana turo baki gaba ta ce, "Wai mene Anti Mami?" Mami ta ce, "Na je wurin boka ya bani turaren beta zaizai, kuma babu makawa asirin nan sai ya kama shi, domin dai boka bai taɓa yin rashin nasara akan duk abin da yake yi mini ba." Ramla tsayawa ta tana kallon ta cike da mamaki take girgiza kai, sannan ta ce, "Wai Anti Mami, ba za ki daina zuwa wurin bokan nan ba ko? Me amfanin haka? To ni gaskiya ki daina sako ni a cikin lissafin waɗannan boka. Ki daina sako ni a cikin lissafin wanda boka zai yi musu aiki." Ta ƙarasa magana tana murguɗa mata baki. Mami ta kafe ta da kallo tare da riƙe haɓarta ta ce, "Iye, lallai yarinyar nan ke ma na kusa na yi aiki a kanki, in dai za ki na bijire min wallahi, kuma dole sai kin yi aikin boka. Sai kin yi aikin da boka ya ce ki, aikin banza kawai. Wawuya, arziki na biyo ki kina guduwa masa, tsabar shirme irin naki. Dalla malama ta shi ki shashafa turaren nan ki kai musu abincin breakfast tun kafin wancan matsiyaciyar ta kai musu, uwar shishshige." "To na ji," a cewar Ramlat wacce take ƙoƙarin tashi. Ta yi duk abin da mamin ta sa ta yi, wato turaren nan dai haka ya tashi yana baza zazzafar ƙamshi. Haka suka fice a tare, kai tsaye kicin suka nufa. A lokacin suka tarar an kammala girki, an saka musu a kuloli na musamman. Ɗaukar kayan girkin ta yi ta nufi falo tana shirin ficewa, sai ga Indo daga sama tun kafin ta ƙarasa saukowa ta ce, "Ramlat, ina zaki da kulolin abinci?" Mami wacce take zaune a kujerar falo ta ɗora ɗaya kan ɗaya, sai wani irin kallo take watsawa Indo. Baki a murguɗe ta ce, "Yanda inda kika aike ta, uwar shishshigi. Kina so a baki ki kai wa dangi ne? Don na ga akwai tamowa a jikinsu." Sauke numfashi Indo ta yi domin ta fara gajiya da kalar wulakanci da mami take yi mata a cikin gidan nan. Baki ta buɗe cikin sassanyen murya ta ce, "Anti Mami, duk zuri'ata sun wuce a ce musu wata, domin kin san asali na da tushe na, daga gidan sarauta na fito, sannan na ƙara shiga gidan sarauta, kin ga kuwa gaba da baya arziki ne ke bibiya ta, babu inda tsiya ke tare da ni."
Mami sake baki ce tana mata kallon mamaki, ta saka hannu a saitin haɓarta tana faɗin, "Iye, lallai matar nan, yanzu har kina da bakin da zaki gaya min magana? A lallai wuyanki ya isa yanka, tabbas sai na ƙara miƙewa tsaye a kanki, 'yar banza." Indo kallonta kawai take cikin rashin fahimtar abin da take nufi. Abin da mami take nufi shine akwai sihirin da ta yi mata kuma yana shirin karyewa, dole sai ta sake zuwa gurin boka an ƙara yi mata wani. In ba haka ba to za ta dinga maida mata magana har ma ta maida mata inda bai kamata a ce ta maida mata ba ta ji kunya. Ramlat ganin ba za ta iya tsayawa sauraron su ba yasa ta yi saurin ficewa zuwa masaukin su Rasdin. A ɓangaren su Rasdin kuwa suna zaune akan dadduma a ƙasan gadonsu suna tsare-tsaren yadda bikin Roshan zai kasance. Jin sallama ya sa Roshan ɗagowa tare da amsa sallamar, shi kuwa Razin dama ko ɗagowa bai yi ba yana rubuce-rubuce. Ramlat durƙusawa ta tana gaishe su tare da ajiye musu kulolin abinci. Kafin ka ce mai ƙamshin turaren jikinta har ya hargutsa ɗakin gaba ɗaya. Roshan idonsa ya kai kan Ramlat yana ya matsa fuska tare da faɗin, "Wannan wani irin turare ne babu daɗin ji?" Ita ma ɗagowa ta tana kallon idonsa. Zazzare tsananin tsoro ne a bayyane akan fuskanta, tana zazzare idanuwa. Da sauri ta kai idanuwanta akan Razin wanda tun da kansa yake ƙasa ko ɗagowa ma bai samu daman yi ba, ballantana har ya tofa albarkacin bakinsa. Ganin har izuwa yanzu bai ko motsa ba ya sa jikinta ya yi sanyi, domin dai da sunansa aka yi amfanin haɗa turare. Razin ganin shi ma turaren ya ishe shi da wari ya sa ya ɗago a fusace yana wurga mata harara cikin tsawa ya ce, "You will get out inside our room oh, kina son ki kashe mu ne ko kuma mu cire ki da kanmu?" A tsorace ta firgigi ta miƙe tsaye babu shiri ta yi waje da gudu. Dogon tsaki ya ja tare da faɗin, "Nonsense." Hakan na nufin tsafin bai yi aiki ba, tunda dai so ake yi ya ji kamshi shi kuwa wari ya ji, an samu matsala kenan. Domin duk abin da aka yi yanzu ba zai taɓa yin aiki ba, kasantuwar ya riga da ya ji wari madadin ya ji kamshi. Haka ta shiga falo tana ta kuka, kai tsaye bedroom ɗin mami ta wuce ganin ba ta tarar da ita a falo a inda ta barta ba. Mami tana ganin ta a cikin wannan hali ta yi saurin dafe kirjinta tare da faɗin, "Na shiga uku. Kar dai ki ce an samu matsala." Tana kuka ta ce, "Na ga korata ma yayi cikin fushi, ni mami na ce miki mu rabu da Uncle ɗin nan, babu wani tsafin da zai kama shi." Kafin ta rufe baki mamin ta yi saurin katse ta da cewa, "Yi mun shiru dalla, ai wannan tsoron nakin ne ma zai jawo mana matsala. Zaki abu amma ba za ki sake jiki ki ba, yar banza kawai." Ramlat ta ce, "To mami, ya zan yi yanzu, me mafita? Gashi gobe asubanci za su yi su koma Najeriya." Mami ta ce, "Wa ai kafar ki kafar su, da ke za su tafi, kuma dole abbansa na san sai ya tilasta shi akan ya aure ki tunda yana jin maganar mahaifinsa." Ramlat ta ce, "To shikenan, yanzu na je na fara shiri kenan." Mami ta ce, "Eh mana, kuma da daddare ina so ki je ki kusance shi da waɗannan ƙananuwan kayan nan na ki masu bayyanar da suran jiki, amma ki tabbatar da Roshan baya ɗakin." Zaro ido Ramlat ta yi tare da dafa ƙirjinta ta ce, "Na shiga uku mami, wallahi kashe ne zai yi. Ke baki san halin Uncle Din ba ko?" Mami a fusace ta ce, "Dan bur ubansa, idan ya fi ƙarfin kowa ai bai fi ƙarfin makircin mace da surar jikinta ba ko?" Ramlat shiru ta yi tana kallon mami cikin kalar tausayi. Ramlat shiru ta yi tana kallon mami cikin kalar tausayi. Mami ta kuma cewa, "Ki duk abin da na ce, kai in ta kama ki zindirma a gabansa ke kin ji?" Haɗiyar yawo Ramlat ta yi tare da cewa, "Tam, I will try my best." Misalin ƙarfe 9 na dare Roshan da Razin sun kammala cin abincin dare kenan sai ga mai martaba ya shigo musu ɗakin da sallama a bakinsa. Da fara'a kan fuskar Roshan ya amsa sallamar tare da faɗin, "Uncle, kai ne a room ɗinmu?" Mai martaba ya ce, "Ina Razin?" Roshan ya ce, "Ya shiga bathroom yanzu, ina tunanin ma wanka yake yi." Mai martaba ya ce, "Roshan, yanzu abban ku yake ce mun tare da mene kuka taho, ina kuka barta?" Sai da ƙirjin Roshan ya buga jin asirinsa ya tono. Bai tunanin Abba zai sanar wa uncle ba. Cikin ƙanƙanin lokaci Roshan yake faɗin, "Am, dama uncle," hannunsa akan sumar kansa ta wurin ƙeya yana sosawa, gaba ɗaya ya rasa ma mai zai ce. Mai martaba kallon ƙurilla yake yi masa ya ce, "Ina jin ka, ba na so rashin gaskiya fa." Roshan ya ce, "Uncle, da mu koma can falon ka sai mu tattauna, mu koma can." Mai martaba ya ce, "Tattaunawa akan me?" Roshan ya ce, "Please uncle, magana tana da muhimmanci sosai." Mai martaba ya ce, "Okay, ina jiran ka yanzun nan." Yana ƙarasawa ya ficewarsa. Shi ma Roshan da sauri ya bi bayan mai martaba. Suna fita Ramlat ta yi saurin shigowa, dama ta daɗe tana tsaye tana jiran fitowarsu. Tsayawa ta yi tana kalle-kalle a ɗakin kamar ma wani baƙonta. Tana sanye da black net shirt Wanda bai rufe mata cibiya ba. Duk ana kallon surar jikinta ba tare da ta sa ko bireziya ba, kuma dama masha Allah akwai kayan. Sai wani ɗan gajeren wando wanda ya tsaya a iya cinyarta, ga shi dama kan kuma kun san akwai dirin jiki. Sai da ta yi kusan minti 30 tana tsaye kafin nan Uncle Din ya fito daga cikin bathroom ɗaure da white towel a ƙugunsa. Ganin sa yasa ta zaro ido waje ta kame a wurin ganin yadda tsarin surar jikinsa yake. Ga gargasa a kwance lub-lub kamar ma gashin jarirai. Yanda ka san ba mutum ba, domin dai ni kaina ba zan iya tsara muku yanda surar jikin Razin yake ba. Ga farin fata mai ɗaukar ido, har wani kalan shining yake. Tsayi kuwa ba a magana, domin idan ya jeru da Ramlat za ta zamana a iya kunkuminsa za ta tsaya. Bugu da ƙari ma ga ƙira mai kyau haɗi da murɗaɗɗen jiki. Ƙirjin nan kuwa sai ya haɗe mata biyu zuwa uku a ciki, tsabar faɗi kamar tire. Razin bai ankara da mutum a cikin ɗakin ba sai da ya waiwaya ya ganta, domin ya san fitar Roshan shi da mai martaba komai da suka yi a kunnensa. Roshan, ka daina mun inƙinda, ka fito fili ka sanar mun abun da ke faruwa. Kun yi wa abbanku ƙarya cewa kun taho da Minal, ni kuma ban gan ku da ita ba. Shin ina kuka baro ta? Roshan yana sunkuye da kai ƙasa tunda mai martaba ya fara magana bai ɗago ba. Sai da mai martaba ya sake kiran sunansa ganin ya tafi dogon tunani. A firgice Roshan ya ɗago yana faɗin, "Na'am uncle." Ya zuba masa ido alaman bai ji duk abin da ya ce ba. Mai martaba ya kuma cewa, "Shin ina kuka baro Minal?" Girgiza kai Roshan ya yi tare da faɗin, "Uncle, ana bikin ƙawarta ne shine ta tsaya a wurin, kuma ita ce babbar ƙawar amarya." Jinjina kai mai martaba ya ce, "Duk alamar rashin gaskiya sun bayyana akan fuskar ka Roshan. Babu gaskiya a cikin lamarinka, amma ban san ka da wannan hali ba. Roshan, baka ƙarya, me yasa yanzu?" Gaba ɗaya gumi ya gama wanke masa fuska kamar wanda ya fito daga cikin rijiya. Wani irin yawu ya haɗiye wanda ya tokare masa maƙogoro. Tsoronsa idan har Abba ya san cewa Minal tana tare da Marshal, to tashinsa shi kan ya riga da ya san kashinsa ya riga da ya gama bushewa. Motsi yake yi da fatan bakinsa, a hankali ya furta cewa, "Uncle, ka sanarwa Abba cewa ba da Minal muka zo ba?" Mai martaba ya ce, "Eh tabbas, saboda ban ganta ba." Zaro ido waje Roshan yayi yana kallon mai martaba. Gaba ɗaya jikinsa ya yi la'asar kamar babu jini. Sai ji yayi mai martaba ya ce, "Ni ban sanar masa komai ba. Ya dai gaya mun cewa tare da Minal kuka zo, amma ban ce masa ba ku zo da ita ba. Rashin sanin abin da zan gaya masa ne yasa na katse wayar, domin dai sai na ji daga bakin ku tukunna na yanke hukunci." Wani irin sauƙin nauyin numfashi Roshan yayi yana faɗin, "Thank God." Sannan ya ce, "Uncle, zan sanar maka duk halin da ake ciki." Mai martaba ya ce, "To ina sauraron ka." Nan Roshan ya sanarwa mai martaba halin da ake ciki na Minal da kuma Muhandas. Dogon numfashi mai martaba ya ja sannan ya ce, "To banda abunka Roshan, me za ka iya yi a wannan lamari? Kai dai ka san halin mahaifinku, idan ya ce baya son abu to kuwa duk duniyan nan babu mai sashi yayi. Sannan kuma shi Muhandas so kake yi ya bijire wa iyayensa kenan akan mace?" Roshan idonsa akan mai martaba ya ce, "Uncle, ina tausaya musu ne, wallahi suna son junansu, kuma shine Muhandas ya amince akan zai musulunta. Na san idan ya karɓi musulunci Abba ba zai hana shi auren Minal ba." Murmushi mai martaba ya ce, "Yaro yaro ne, Roshan, har yanzu da ƙuruciya a kanka. Kana nufin ka ce Abba zai bawa Muhandas auren Minal ba tare da iyayensa suna so ba, ko kuma Abba zai ɗauki yarinya ya bashi ba tare da iyayensa sun sani ba? To bari ka ji, shi aure ya wuce yadda kake tunaninsa. Ina mai sanar maka cewa mahaifinku ba zai taɓa yarda da wannan al'amari ba, sai dai idan har iyayen yaron su ma sun aminta, nan ne za a yi abu a cikin lumana." Roshan dafe goshinsa yana hura iskar bakinsa tare da jinjina maganganu na mai martaba. Ɗagowa ya yi yana faɗin, "Yanzu ya za mu yi kenan uncle?" Mai martaba ya ce, "Ku sake shawara dai, ku ƙara tunani akan lamarin." Roshan ya ce, "Uncle, ina son jin daga bakinka, duk yadda ka ce to haka za a yi." Mai martaba ya ce, "Sai dai a samu iyayensa a yi magana cikin hankali, idan su ba za su musulunta ba to su bar yaron su ya musulunta, in ya so sai a aura masa yarinyar." Roshan jinjina kai yayi sannan ya ce, "Tab uncle, ai gwara ma tawa shawaran zai iya yiwuwa, amma na san iyayen Muhandas yadda suke riƙe da ƙarfin addinin su ba za su taɓa yadda ɗansu ya musulunta ba wallahi." Mai martaba ne ya buɗe baki zai yi magana ya ji wayarsa tana ringing. Dubawa ya ga numban Abba ne. Sai da ya kalli Roshan tukunna ce, "Shi ne." Zaro ido waje Roshan ɗin ya haɗe da hannayensa biyu alamar roƙo kar mai martaba ya gaya wa Abba halin da ake ciki. Mai martaba ne ya sa wayar a speaker yadda Roshan zai ji duk tattaunawa da za su yi.
Mai martaba ne ya sallama tare da faɗin, "Na gaida mazan fama." Abba ya ce, "Ya dai? Muna cikin waya kuma ka katse kira." Mai martaba ya ce, "Wallahi na ɗan ji hayaniya ne, shine na je dubowa mai ke faruwa." Abba ya ce, "Okay, ya kamata yaran nan su dawo gida yau saboda hidimar biki da za a yi yau saura kwana 4." Mai martaba ya ce, "Yau kuma? Sai dai gobe su taso da safe saboda har da matan gidan gaba ɗaya za su taho." Abba ya ce, "To shikenan, kai fa?" Mai martaba ce, "A'a, ni sai ana gobe ɗaurin aure zan taho. Amma Roshan shi kaɗai za a aurar ko? Ko me zai hana a haɗa da Razdin?" Abba ya ce, "Ka bar zancen Razdin, shi da bai tsayar da kowa ba, ai ba za a aura masa babu ba." Mai martaba ya ce, "Haka ne, amma me zai hana a haɗa shi da Ramlat, ƙanwar matata Mami? Na ga tana son shi sosai." Abba ne ya ce, "Shi ɗin yana son ta ne? In har yana son ta, ai sai a haɗa auren gaba ɗaya. Idan kuma Razin baya ra'ayinta, gwara a bar maganar nan saboda bana son damuwa. Ka san halin Razin, ni ma haƙuri nake yi da shi. Kuma ba kowace mace ce za ta iya zama da shi ba in har ba son ta yake ba, domin ita za ta sha wahala, ni kuma hakan ne bana so." Mai martaba dogon numfashi ya ja tare da faɗin, "To maganar gaskiya dai Hajiya Mami ce take son haɗin nan, amma shi Razin baya so, domin jiya ma sai da ma suka samu matsala, har sai da ma Razin ya mare ta a take ta sume a wurin." Abba ya ce, "What? Ita yarinyar ya mara?" Mai martaba ce, "A'a, ita ƙanwar uwar yarinyar. Ka san Razin ba shi da haƙuri kuma baya son raini, ita kuma Mami rashin kunya da wulaƙanci." Abba ya ce, "Kana nufin ka ce matarka Razin ya saka hannuwa ya mara?" Mai martaba ya ce, "No, ba wai na gaya maka ne saboda ranka ya ɓaci ba. I just tell you that haɗin auren ba zai yiwu ba ne tunda dai ba son yarinyar yake ba." Abba numfashi ya sauke yana faɗin, "Ba abun mamaki ba ne domin Razin zai aikata. Shi yasa ba na son tura shi baƙunta wani wuri, amma zan yi maganin shi. Please King, ka yi haƙuri, Razin san ma bai kyauta ba." Mai martaba ya ce, "Wallahi ko a jikina yaya, kai dai ka san zaman haƙuri kawai nake yi da ita. Ta zamo min ƙarfin ƙafa, ba yadda na iya da ita." Abba ya ce, "Ka yi haƙuri, idan kuka zo gaba ɗaya za a samu yadda za a yi." Mai martaba ya ce, "To shikenan, babu damuwa. Amma yaya, ita kuma Minal fa ya za a yi da ita? Ya kamata a aurar da ita tun da ta kammala karatunta." Abba ya ce, "Bata da manemi shi yasa." Mai martaba ya ce, "Na ji ta ce tana da wanda take so ai." Abba ya ce, "Arne take so, kuma ba za mu taɓa aura mata shi ba ko da za ta mutu. Yawwa." Mai martaba ya ce, "In dai zai musulunta sai kawai a aura mata shi." Abba ya kuma cewa, Da na yi tunanin nan, amma yanzu na sauya ra'ayina, ko da ya musulunta ma ‘yata ba za ta auri jinin su ba. Yanda ta fito a cikin musulunci haka jininta zai ci gaba da gudana a cikin musulunci. Ba na son jikokina su kasance suna da familin a wani addini bayan musulunci. Mai martaba ya ce, "Yaya, wannan hukunci ya yi." Bai ƙarasa magana ba ya ji Abba ya katse shi da cewa, "Na fa gama magana, babu wani sauyi kuma. Idan Roshan yana kusa ka bashi wayar." Mai martaba babu yanda ya iya, haka ya miƙa wa Roshan wayar. Roshan hannu na kakkarwa ya karɓa tare da ƙara wayar a kunne da sallama a bakinsa. Abba ya ce, "Ina Rasdin?" Roshan ya ce, "Na bar shi a ɗakin kwanan mu." Abba ya ce, "Ka je ka same shi ka ce ya taho Najeriya yanzu yanzu, ina son ganin sa." Roshan ya ce, "To Abba." Kafin Abba ya katse wayar kuma cewa, "Ina so zan yi video call da Minal, ka je ka same ta yanzun nan." Sai da ƙirjin Roshan ya buga jin abin da Abba ya faɗa. A birkice ya tsaya yana kallon screen ɗin wayar. Bai ankara ba ya ga Abba ya juyar da kiran zuwa video call. Sai ga gwalagwalan idanun Roshan suka sauka akan fuskar Abba da ke cikin wayar. Nan suka fara kallon juna. Abba ne ya katse shi da cewa, "Me kake kallo haka? Ka je ka bata wayar, ina kallon ka." Shi ma mai martaba sai da ya jinjina wa Abba sarkin wayo. Roshan tashi yayi ya fara tafiya, da haka ya bar falon mai martaba ya fice kai tsaye ɗakin su ya nufa. Yana zuwa ya buɗe ƙofa ya shige. Samun Razin yayi yana zaune a bakin gado, ya shirya tsaf cikin ƙananuwan kaya, ga yanda ƙamshin turare yake tashi. Roshan yana zuwa ya juyar da wayar saitin fuskar Razin. Wani irin kallo ya watsa wa Roshan ganin yadda ya saita masa fuskar waya, a tunaninsa hoto zai yi masa. Sai ji yayi daga cikin wayan an ce, "Minal na ce ka haɗa ni da ita, ba wannan mai kama da mutuwa ba, fuska babu annuri." Razin idonsa akan wayar ta ciki yake kallon abbansu. Shi ma Abba kallonsa yake. Daga bisani Abba ya ce, "Kai kuma Razin, ina so yanzu ka dawo gida, bana son dogon zance." Kai kawai Razin ya ɗaga masa. Roshan kuwa kasa ɗage wayar yayi daga saitin fuskar Razin, hannu sai kakkarwa yake. Abba ne kuma cewa, "Ina Roshan yake? Ina Roshan? Ya haka ne? Na gaji da kallon fuskar Razin haka.
Ka kawar mun da wayar, ka je ka haɗa ni da Minal. Roshan wayar ya kawo saitin fuskarsa yana kallon Abba fuska a jagwalgwale kamar zai yi kuka. Abba ya ce, "Aha Roshan, zan saba maka fa. Ina wasa da kai." A hankali yake jan kafa zai fice daga ɗakin, kwatsam ya ji Abba yana faɗin, "Dakata, dakata mun. Ɗaga mun wayar sama saitin fanka na ga abu. Na ga abu yana lilo kamar mutum." Shi ma Roshan ɗaga kansa sama ya domin tabbatar da abin da Abba ke magana a kai. Zaro ido ya yi baki a sake ganin Ramlat a ɗaure a saman fanka, kanta na kallon ƙasa, sawaye kuma a ɗaure da fanka. Sai da ya nannaɗe ta da zanin gado kafin nan ya ɗaure ta, sannan ya ja ta zuwa sama. Iya fuskarta ne kawai a waje. Bayan ya gama mata dukan sakwara, ba ƙaramin duka ya yi mata ba, ganan hancinta yadda yake ɗigo da jini, amma kuma ba hali ta yi kuka ko ta yi wani abu. Da sauri Roshan ya saukar da kansa ƙasa yana mai da kallon sakar Razin, sai yanzu ya lura da dorinar da ya kaca-kaca da ɗakin, gabaki da ya wargaza ko ina na ɗakin. Ji su kai Abba ya fara salati yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Razin ko, Razin ko, na san shi yayi mata haka. Wayyo Allah, ya zan yi da Razin ɗin nan? Kai Roshan, miƙa Razin wayar nan." To, wannan shine ake cakwalkwalin cakwakiya kenan. Duka duka a nan wurin zan dakata da ku. Suna na Sadiq Namiji Wan, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba. Littafin ya samu rubutu daga mutan Giyaɗe, jihar Bauchi. Bauchin Yakubu, Bauchinmu na Najeriya.